والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وباقي لا زال قلب لا راكيا وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهر الإطلاقي حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأذيال أهل الله من حلقة الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. أحمده حمدا يليق بجلاله وجماله ومرتبته الظاهرة والباطنة. Yau muna zaman 199 a cikin Jawahirul Ma'ani, jiwo mu na biyu. Muna magana akan astar. Ƙaulu alhalqu kullum astar ɗal'atuha.
Daidai ina yake?
Kaunu alhalqu Halitta kulluhum dukkansu astaru ɗal'atiha, sutura ne na huduwansa.
Subhanallah.
Yani istasarat, wato dukkan kaunu halitta gabaki ɗaya sutura ne wajen bullowan wujudul mutlaq kenan. Yani istasarat ta kowane yana shita. Shine alwujudul mutlaq bi suwaril akawani. Wujudul mutlaq, samuwa tsantsa ya sami ne bi suwaril akawani, da surori na kaunu. Wal khalqu kulluhum, su halitta gaba ɗayansu astaru ɗal'ata. Wato babu halittan da aka yi wanda Allah ne ya yi ba hannun annabi a cikin abu, babu halitta. Shine ma'anarsa. Babu wata halitta wanda Allah ya yi a ce annabi bai san wani abu a cikin halittan ba. Babu abin da babu. Saboda haka suturan astar ɗal'atuha istasarat. Ƙaulu wal jumlatul amru, wannan abin da yake faruwa, jumla al'amarin ƙarsaro laha na ƙaba, sai zamo kamar naƙabun. Naƙabun, wato tsantsan naƙiban ne. Ma'anahu annaƙiba fil lugati, ma'anar naƙiba cikin luga, huwa mutahayyilun li shay'in. Abu ne wanda kaman tahayyuli. Fa innahu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah hina bayatun ansaru, lokacin da mutanen Madina suka masa mubaya bi Makkata, a Makka, wa bayi'uhu, Sun masa mubaya bi an yuqaddimu bi jami'i mu'unati. Za su sun yi masa mubaya bi an yuqaddimu, za su yi muƙaddama, ba za su gabato bi jami'i mu'unatihi, su zo masa da dukkan taimako. Wata hamalu lahu ala anna man aba, suka ɗauki nauyin cewa duk wanda ya ƙi min ƙaunihim, daga cikin mutanensu, baƙiya ta zulli wal hawani, za su kasance ƙarƙashin ƙasƙanci da walaƙanta. Falama baya uhu, lokacin suka yi masa mubaya ala haza, akan wannan, lam ya qana bi zalika, bai wadatu da wannan ba, hata akhadha na qaban. Falamma baya uhu ala haza, da suka yi masa mubaya akan wannan, lam ya qana bi zalika hatta akhadha minhu nuqaba'an. Sai kowane daga cikin ƙabilan sai suka ɗauki alƙawari. Kullum naqibin tahmulu min ƙabilatihi, su yi alƙawarin kowanne daga ciki, wannan shugaban kaza ne, wannan shugaban kaza ne, wannan shugaban kaza ne, kowa me zai ɗauki wannan alƙawarin tsakanin su shi. Alana man aba minhum, wanda ya ƙi bai ɗauka ba, baƙiya ta zulli wal hawa, zai kasance a ƙarƙashin walaƙanci da kunyata. La ya ƙadiru ala an yazhara lahu khilafan, ba zai samu iko ba akan ya bayyana saɓawan wannan, wala qitalan ko yaƙi, wala yusa'idu alaihi al'ada, ko kuma an yusa'ida alaihi al'ada, ko maƙiya su zamo sun taimake shi. Fa bi hadha siqal, saboda wannan alƙawari, ukhizan naqaba'u, sai aka riƙe naƙibai minhum, daga cikinsu. Wa hum, sai suka zamo mutahammiluna, su ne masu ɗauka lima shuriɗa alaihi min al'amri, sharaɗin da aka sa ma naƙiban guda 12. Su suka ɗauki wannan al'amarin. Haza huwa naqibu, su ne wanda ake kira naqibai. Wa qala subhanahu wa ta'ala li bani Isra'ila, sai Ubangiji ya faɗa wa bani Isra'ila ba'da zakara akhadha misaqihim, bayan sun karɓi wannan alƙawarin wajen manzala, wa ba'asna minhum isna ashara naqiba, mun turo naqibu, wato masu lura akan wannan su 12. Wan naqibu huna, abin da ake kira da naqib, al mutahamalu min qabilati, wanda suka ɗauki nauyi cikin ƙabila, an ya ƙarahum amma la yuradu, tilasta su cikin abin da ba su yi niyya ba, dole sai sun ɗauki wannan alƙawarin. Wal jumlatul amri hahuna, jumlan horon a nan, qasaru laha naqaban, sun zamo da shi naqaban, wato su ne nuqaba. Wal muradi bihim, abin da ake nufi da su, kullum tahamalu siqala ma'rifatiha, dukan sun ɗauki nauyin saninta. Fa inna as'abul umuru, wannan su ne mafi wuyan lamari. Wata malu saƙala, daga nan suka ɗauki nauyin tasbihin mutanen gurin, wa ibadatiha, da ibadar mutanen gurin, wasu laha, da sujudin nata. Innal lazzatul mutlaqata, domin lazzat al-mutlaqati, wanda yake mutlaqi, wal akawani, da kaunu kullaha, dukkan su, fi hazal maidani, Wannan fagen kullum nuqaba'u, dukan su zama wasu sa ido, farda farda, ɗaya ɗaya ku kenan. Wata hamalu saƙal ma'rifati, suka ɗauki nauyin sani, wa saƙal ibadati, da nauyin ibadarsu, wa saƙal sujudi lahu, da nauyin sujudi, wa saƙal tasbihi kullaha tasbihan lahu, ya zama komi ya koma tasbihi ne gare shi. Falhaƙu zatun wa martabatun, shi Ubangiji zati ne, wa martabatun kuma martaba ne. Fa zatu gaibun, shi zati kuma gaibi ne, la tuqal, ba a hankalta kansa, wala tudrak, hankali baya riskansa, wala tudrak, ba hankali baya gane shi, wala tudrak kuma ba a riskansa.
Na'am.
Wa ma zahara fi wujudi, abin da ya bayyana cikin samuwarsa, illa bi martabati, da martaba ya bayyana. Shine ma'anan Allah suna ne na Allahu, suna ne na martaba.
Na'am.
Kaga falhaƙu zatu wa martabatun.
Na'am.
Alhaƙu zatu wa martabatun. Fa zatu gaibun la tuqalu wa la tudraku.
Na'am.
Wa ma zahara fi wujudi, abin da ya bayyana cikin kasancewarsa, illa bi martabatin, da martaba ne, wahiyar uluhiyya, shine Allahu ism martabatin.
Na'am.
Wal uluhiyya, shi kuma ilahu, ma'ana tawjihul wujudi kullu ilayhi bil ibadati.
Na'am.
Shine kowa zai fuskanci Allah da ibada ne, wal wudu'u, da kaskantar da kai, wa tazallul, da kaskantar da kai, wal ma'rifatu, da sani, wa tasbihu, da tasbihu, wa sujud, da sujudi. Fama fiha zaratun harajatun an hadha midan, babu wani ƙwayan zarra wanda ya fita bai shiga cikin wannan ba. Ƙaunin ma fi tasturi fil akawani, abin da yake cikin tasatturi, sutura, fil akawani, na kaunu, min ajabin, na daga mamaki, bal kaunu ainaha, a kasancewa ta aininta ne.
Na'am.
Fama tara ajaban, baka ga wani abun mamaki ba. Ma'ana ma fi tasturiha, abin da ke cikin tafil akawani na daga kaunin, min ajabi, na daga abun mamaki.
Na'am.
Ƙaunu bal kaunu ainuha, abin da ake nufi da kasancewa ta ainuha, bal alkaunu kullu ainaha, alkaunu komi da ka gani yana nuna samu Allah komi. Ai ala wujudul mutlaq, shine samuwa mutlaqi, domin wujudul mutlaqi ma'ana kaunu aina shine kasance. Ya za ka yi ka gane akwai Allah? Sanin Allah. Sanin Allah shi yake nuna ka gane akwai Allah.
Na'am.
Shine wujudul mutlaq. Kasarar kaunu laha mir'atun, to sai kaunu sai ta zama kamar madubi ne. Laha mir'atun ta tara fihi, tana kallo, illa anna ba'dun nasi, sai dai a cikin kallon ƙauya nurahu, a cikin mutane akwai wanda wani fi shi gani, ganin sa yafi na wani. Fashahidul mir'atu wa shahidu mutajallafi, da mai kallon madubin da kuma kallon abin da ke cikin wanda abin da ya bayyana cikin madubin. Wa ma da'ufa nuruhu, da wanda kuma ganin sa ya rauni, ra'al mutajalli fil mar'ati, zai kalli abin tajallin cikin madubin. Wujudul mutajalli, shi samu al-mutajalli, gadda alaihim mir'atu, ya lulluɓe masa abin ganin, fala yara gairu, ba abin da zai gani sai wanda yake cikin madubin. Ai gairul haqqi subhanahu wa ta'ala, ba abin da zaka gani Sai rashin ganin shine ganin. Fasahibu haza, mai wannan ganin ya ƙulu, yana faɗa: alkaunu kulluhu huwallah, babu abin da za ka gani sai Allah. Fama fi gairuhu, abin da yake wani sa fi nuri, saboda rashin ganinsa, ya ƙuda sha'iru, saboda wannan ne yake faɗa: falam yabqa illallahu la shay'a gairu, babu abin da za ka gani a illallahu. Kaga la ilaha illa Allahu, la ilaha illa Allahu, la ilaha nafiyun wa manfiyun wa isbatun, nafiyun, manfiyun, isbatu. La, kaga la nafiyun, ilaha manfiyun, illa, kaga isbati Allah.
Na'am.
Ba ma samma mausulun, ba wani abin da yake zuwa, ma samma ba'idun, ba abin da kuma ke nesa, kowane yana saduwa ne. Wa ma man qawanuruhu, wanda kuma ganin sai ya ƙarfafa, fa yashhadu lil mir'atu, yana ganin madubin, wal mutajalla fihi, yana ganin abin da ke tajalli ciki, wai ula kulli martabatin haqqaha, yake ba wa kowane martaba haƙƙinta, min haƙiyatin na haƙƙinta, wa hulqiyatin na ɗabi'a, fala yajibu wahidun an al-akhar, ba ɗaya da ya tsare shi gabarin ɗaya, kowane zai gani akan kujeransa. Qawlu fama tara ajaban ma hahuna mawsulatun bi ma'anar lazi ismul mawsul.
Na'am.
Ma hahuna, abin da kenan mawsulatun saduwa ne bi ma'ana allazi. Qala ibn al-arabi al-hatimi allazi
Na'am.
ma'ana hina laqiya sayyidina Haruna, lokacin sayyidina Ibn al-Arabi ya gama da sayyidina Haruna alaihi salatu wassalam. Qultu lahu, sai na ce masa: ya nabi Allah, ya manzan Allah, annabi Haruna kenan, ƙauluka da kace fala tushmit bi al'ada, kar ka fala tushmit bi al'ada, Ubangiji kar ka sa mai kina ya mun dariya. Aina ladu na maƙiyi allazi tushiru ilaihi, wanda kake nuni a kansa. Wa hal sama shay'un kharijun anillahi ta'ala? Shin akwai wani abin da ba daga wajen Ubangijin ya fito ba? Au kama qala lahu, kama abin da ya faɗa haka. Sai ce masa: wai na ma'ashar arifina, mu taron arifai, na rakulun shayin wallah, muna ganin komi daga Allah ne, babu wani adu, babu wani haibi. Tunanin mu yayi komi daga Allah ne, babu abin da ya fito ba daga wajen Allah ba. Fa kaifa yatasawwaru an yakunu aduwan? Ta yaya zai kasance ya zama akwai aduwi? Ƙala da na Haruna, sai na Haruna alaihi salatu wassalam ya ce: ma tarawnahu kazalika, ganin da kuke yi komi daga Allah ne, haka ne, ko fi nafsil amri, haka abin yake a nafsil amri, babu canzawa. Amma ƙala lahu, sai ce la, ƙala lahu Harun, sai Haruna ya ce masa: fataka min lahi bi qadari ma fataka min ma'rifati zalika, akwai abin da ya tsere ka.
Fataka min Allah, akwai abin da ya tsere ka min Allah, a wajen Allah, bi kadari ma fataka min ma'arifati zalika, daga abin da baka iya ganewa ba kuma a wannan gurin. Wannan abin da ake magana da alhairi, la ta ta'allaman iza ra'aita izayatal khaliqi, shine ma'ana shi Ibrahim ke fara. La ta ta'allaman iza ra'aita izayatal khaliqi, kar ka yi wani bakin ciki, kar ka ji zafi, iza ra'aita izayatal khaliqi, idan ka ga cutarwan wani mutum, liza hulita, an halicce ka ne don wannan abun ya kasance a jikin. To kenan wala tashmit bi al'ada, kada ka sa maƙiya mun dariya, ka ga maƙiyin kenan bayan shi ma aikin da aka turo shi ne a kanka. Ma'anan magana kenan wanda in ka ɗauki wanda bai fahimci abu ba sai ce ai ka gani ana neman ma a ce da ci gyaran Annabi Haruna. Ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi. Wanda a larabcin ka ɗauke shi abin da ake nufi kenan. Amma kullum idan wani abu ya faru na abokin gaba ko na wani abu wanda ya faru, sai ka ce Allahu akbar, dama ina daga cikin wanda aiki ya haɗa mu da wani cuta ne ma fa, to lokacin sai Allah taimake shi. Haka ya kamata, Allah ya taimake shi ko Allah ya juranta da ni, kar in ji duk abin da za a yi a wuce shi kenan, domin shi bai isa ya saba abin da aka ce yi ba sai ya yi. Dole ka gani ashe la ta ta'allaman, kar ka ji raɗaɗi, iza ra'aita izayatal khaliq, idan ka ga izaya na Ubangiji na halitta ya zo maka, kaga alhalqu kulluhum, halitta dukansu iyalullahi, duk iyalin Allah ne. Saboda haka ba wanda zai maka abin da ba a rubuta maka ba. Duk abubuwan da ke tare da kai an yi maka ne, an rubuta kuma zai same ka. In ba rubuta maka ba, ba zai same ka ba. In ya same ka kuwa, to farin ciki za ka yi, saboda Allah yana tuni da kai, yana zaburar da kai kenan. Ka gane? To shine wa haqiqatu tajalli, haqiqan tajalli huwa zuhuru, shine ake nufi da bayyana. Wa tajalla al-haqqu bi zati fi zati li zati an zati. Ubangiji yana tajalli bi zati, da zatinsa, fi zati, cikin zatinsa, li zati, ga zatinsa, an zati. Wa hadha tajalli, wannan tajalli ko martabatu kunhul haqqi, shine martaba na kunhul haqqi. Ya za ka yi ka samu zatin Allah? Ba zai yi ba. Wala yatla li ahadin alai, ba wanda ya sai sai. Wa tajalli sani, tajalli na biyu, tajalli li gairi, lokacin da ya tajalli wajen wani, fi gairi, cikin waninsa, bi nafsi an nafsi, da kansa, an nafsi, ga kansa. Fa haza tajalli, wannan tajalli huwa alladhi yudriku al-halqu, shine tajallin da ake ganewa, shine tajallin da ake ganewa na Ubangiji a cikin wani. Allah ya tajalli ya sa a dawo da ido kanka. Yau in Allah ya ga dama sai a ce kai ne shugaban, sai Allah ya tajalli ya ce ga ɗan kokuwa, shi ne shugaban yan kokuwa, a ce shugaban ƙasa ya zo jira shi, sai ya zo. A zuwa zauna kuma na jiran shi, tajallin sai ta bayyana jikinsa. Wata ran kuma sai ka ga an ce shugaban ƙasar shi ake jira, sai tajallin ya bayyana jikinsa, sai shi kuma ya zo. Ana nan, ana nan, sai wani kuma sai a ce shugaban 'yan kasuwa ne za a nada, Ba sai tajallin ya bayyana jikinsa sai ya zo. Wataran kuma sai a ce shugaban malamai ne wanda zai zo, shugaban ƙasa zai zo zauna, sai tajallin ya bayyana. To daga wannan ne ake gane Allah. Wayannan abubuwan tajalli bi gairihi, tajallin waninsa shine ke bayyana. In ya bayyana ga baki ɗaya sai ka gane. Tajalli ƙahariya, tajalli jamaliya, tajalli haka duk abubuwan yana faruwa. Sai a ce ga wani ya zo, an tsaya na kallonsa. Me yasa? An sa a kalle shi ne a lokacin, sai a cire abin kuma sai a koma wajen wani. Duk haka abin yake. Wani a ƙasƙanci haka za ka gan shi tajallinsa, sai ga ana kallonsa sai a wa'azi. Wancan kuma a ga sharfun, na kuma a ga dani'un, kuma duk shi ne, duk shi ne. Haka abubuwan suke, wallahu alam. Na fasa tajalli, wannan tajallin huwa allazi yudriku al-halqu, shine tajallin da halitta take gani. Wa kan tajalli al-maqadir ilahiyya, tajalli na maqadir ilahiyya fi suwar al-akawani, cikin suran kaunin mutlaqan, innama kana an sababi, yana kasancewa ne daga sababi. Wa huwa ta'alluqul mashi'ati, shine ta'alluqi na mashi'a, wa sabqil hukumi, da kuma rigayen hukunci minhu subhanahu wa ta'ala. Rigayen hukunci subhanahu wa ta'ala, wa ta'alliqu kalimat kun, da ta'alliqin kalma na kun. Fa haza, wannan as-sababu wallazi barazat bihi al-maqadiru, shine wanda ke bayyana jikinsa na maqadir fi suwar al-akawani, na daga cikin suran kauni. Fa inna tilka al-maqadiru, wannan abun da aka ya zamo muƙaddari ne, barazat, ya fito ne, la an zatiya bi zatiya, ba ga zatinta cikin zatinta ba, wai na ma barazat an gairiha bi gairiha, ta fito ne an gairiha da wanta bi gairiha da wanta. Falizalika as-sababu, saboda wannan sababin, huwa allazi taqaddama alayhi, shine gabata, wani wuje da shi kuma ya samu. Wa ma tajalli zati, amma tajalli zati falan ya taqaddama shay'un, babu abin da ya gabata, li'anna ajallu min an takunu munfailatun, ta fi girma ta kasance munfailatun li mashi'atin, ga mashi'a aw ghayriha ko waninta. Innaha ita tajallat bi zatiha fi khalqi, ta yi tajalli ne bi zatiha, a zatin ta, fi khalqi, cikin halitta gaba gida. Intaha min imla'i alaina, yana daga cikin abin da Shehu Tijjani mana imla ya kan haka. Wazila bayatu, ga waɗansu baitoti, allati tarakuha ba'du, wanda aka bata baya. Alima sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam fil manami, allama sayyidul wujudi, manzala shi ya sanar da ita, fil manami, a cikin bacci, liwali salihi, ga wani wali salihi wa sahib rabi, sahib mashhad al-karim al-wadi Abu Abdullahi Sayyidi Muhammad bin Arabi As-Sani, shine Ibn al-Arabi As-Sani, ma'ana Ibn al-Arabi ad-Damrawi at-Tazi, shi almajirin Shehu Tijjani. Aka sanar da shi wannan ru'uyan a Aina Madi, hijira na da shekara 1354, aka nuna masa wannan waɗansu baitoci ne aka ba da dama manzala ya yi fassararsu, ya fassaranta su. Marifa ne zalla a ciki. Shi Ibn Arabi shi yasa suka ce Sayyidi Muhammadu bin Arabi As-Sani Ad-Damrawi kenan. As-Sani shine Ad-Damrawi, Ibn al-Arabi Ad-Damrawi At-Tazi. Shi a kowane rana yana ganin manzo Allah su 24. A kowane rana yana ganin manzo Allah su 24 ne. Duk awa ɗaya sai ya ga Annabi Muhammad. Haka Allah ya masa wannan kyautan. A cikin almajiran Shehu Ibrahim akwai Shehu Yahaya Li. Shehu Yahaya Li sunansa kenan. Shi ma a kowane awa ɗaya yana ganin manzo Allah. An masa irin kyautan da Allah ya yi wa Addamrawi Attazi. Shi Ibn al-Arabi Addamrawi akwai shehin da ya yi tasarrufi a kan Shehu Tijjani. Ya yi tasarrufi a kansa, da ya yi tasarrufi a kansa sai zo a kan ba yadda za a yi ya bayan za a yi tasarrufi a kan yadda za a yi, sai an zauna an ba da abubuwan da za a yi. Sai an
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
يا الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
يا الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
يا الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
يا الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
يا الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
على أيها الممدوح يا أفضل الورى.
الله لا إله إلا الله.
ويا أيها المحمود ذي الحمد واللواء.
الله لا إله إلا الله.
بسرك بذات العليات باسمها.
الله لا إله إلا الله.
وبالرسل والبيت الحرام وبالقرآن.
الله لا إله إلا الله.
جميعا وبالذكر الحكيم وآله.
الله لا إله إلا الله.
وأسماء والأملاك والنجم والثرى.
الله لا إله إلا الله.
دعوت لنفسي ثم أمي ووالدي.
الله لا إله إلا الله.
وصحبي وأحبابي وأهلي ومن قرأ.
الله لا إله إلا الله.
زد العلم فينا وقنا الشر جملة.
الله لا إله إلا الله.
وصلنا جميعا عن الغرور وعن هوى.
الله لا إله إلا الله.
يا الله لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله. محمد رسول الله.
يا لا لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله محمد رسول الله. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mai kuɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'a, ai ba ka tsaya ba tuni. Ka ba ka son faɗa ke. Amma sai ka fara da ta'awizi. Bayan ka fito daga ta'awizi kuma ka kuma ta'awizi. Sannu ku da zuwa. Yaushe ka iso? Assalamu alaikum. Na gaje ku. Ya gida lafiya? Ya haƙuri? Ya himma? Ai na ce da kuɗi ya sami ka sai ka daina zikiri. Yanzu kuma ka sake dawowa ne?
Dama ana ciki.
A ana ciki gefe. Da ka zama kansila so nawa ka yi zikiri?
Ban sani ba.
Yawa. Malam, ai kun gane? Yawa. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya himma? Ya haƙuri? Ya hidinmu? Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura. Bismillah.
Kamar yadda kasancewa akwai baƙi na matasan zakirai na ƙasa da za su shigo wakilansu tattauna kan wasu matsaloli da yake damun mu da kuma abubuwa na ci gaba kan zikiri da kuma su zakiran. Jiya Allah ya sa mun zo mun tattauna abubuwan da ya dace ko taimakekeniya kan zakirai ko matsala ko wani abu na ci gaba. Mun zo mun tattauna kuma an samu maslaha sosai kan abubuwan da aka tattauna. A ƙarshe bayan mun tashi mun shi dama kan ƙa'idar ziyarar mu inda muka yi wannan mitin, za mu ziyarci shugaban garin don neman addu'o'insu da kuma shawarwari don abin ya zama ya tafi albarka. Mun so mu zo tun ɗazu aka ce akwai wannan akwai karatun da ake yi, amma da saboda mun yi alƙawari, muka ce to za mu je mu zo kada a ce zakirai ba sa cika alƙawari. Sai muka yi mu zo saboda a sa albarka. Kuma akwai 'yan uwa da wurare daban-daban wanda suke da uzurori wanda sun so a ce a yi afuwa kada a dakatar da karatun da ake yi, sai a saboda tun da an san za a so kuma mu ƙaraso za mu sa albarka kuma da mana addu'o'i da niyyar alheri, Allah ya mana jagora.
الحمد لله وكفى والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mun gode wa Allah da Allah ya kawo ku, kuma dama na sani saboda su Saidu sun zo sun sanar da ni da manufa. Abinda na ce a tsaya a kai, na farko a ji tsoron Allah, saboda sunan da kuke ɗauka ba suna ne na walaƙancaccen mutum, a walaƙancacce ba, ma'ana aiki ne wanda Allah ya riga ya zahara shi. Aiki ne wanda Allah ya riga ya zahara shi. Za ku taimaki kanku kuma za ku taimaki al'umma. Walaula kasratu zikrillahi, ba da yawan ambaton Allah ba, la halaka kulli shay, da komai ya halaka. To abin da za a kiyaye dole, dole abin da za a kiyaye, a kiyaye abin da ya zamo daga Annabi Muhammadu. Takidi li'ula, saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, izan jalal gubbaru yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama ana wani turmutsitsi. Ya ce idan jalal gubbaru, idan aka ne in guri ya natsa, la tara ahadan illa ahli la ilaha illallah, zakirai kiyama.
Abin da manzo Allah ya ce. To ashe aikin ba kaɗan ba ne, aikin ba kaɗan ba ne. Dole kowa da irin tunaninsa, amma a haɗu Allah, a haɗu Allah, a ji tsoron Allah, a kyautata zato wa 'yan uwa, kuma kar a yi hikido juna, kar a ga wani bai isa ba, wani an ba shi abin da babu wani abin da Allah ba haka ya shirya ba. Duk wani abin da Allah ya yi haka Allah ya shirya. Shi ma'arifa a wajen Allah, ka yarda da abin da istislami, yarda ne kawai. Ka yarda to a cikin ku wannan zai ya fifici wannan, wannan ya fifici wannan, haka duk duniya rakiya ake, kowa rakiya ake. A raka wannan ne, in ya gama aikinsa wannan ya yi aikinsa, wannan ya yi, haka ake. Dole a cikin ku sai an samu wanda ya fi ku tsoron Allah. Dole sai an sami wanda ya fi ku ƙaunan Allah, sai an samu wanda ya fi ku son annabi a cikin ku. Dole haka ne. Ba yadda za a yi duk komi irin ku ya zama iri ɗaya, ba zai yi ba, ba yadda za a yi. Saboda haka abin da ya kamata, abin da ya cancanta, abin da shi ne a dinga mulaɗafa, a ji tausan juna. Wannan kamar Mahmud
shi ne.
Shi ne ya sa na gani, na gani. Saboda haka, don zatin Allah, don manzo Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu iya lamarin kenan. In muka matsa na uku mu ce don Shehu Tijjani, na hudu mu ce don Shehu Ibrahim. Mun san ba abin da za mu faɗa maka bayan wannan mu a wajenmu. In na kuka ji an aka haɗu don zatin Allah, kar a dinga yin wani abu wanda zai zama ya tozartar da tafiyar mu. Don martaban manzon Allah. A cikinmu akwai jazibai, akwai salikai, dole ne kuma a samu. Akwai majazubai, akwai masu salikai, akwai wanda kuma ɗaya shi dai jazibi sunansa mahaukaci, ko a ɗariƙan Tijjaniya sunansa mahaukaci. Saliki kuwa wanda ya haɗa abu biyu, akwai natsuwa, yana ba da komai yadda ya dace, daidai iya level ɗinsa. Wannan kuma dole duk duniya kuma haka ne, duk duniya haka abun wasu ke gudana. To amma ai majazubi yana zama saliki, domin ai yana ƙaruwa, yana ci gaba, yana ci gaba. Akwai abubuwan da sai an taɓa ka tukuna a gane. Nawa ne mahaukata a cikin riga? Ai suna da yawa. Ana samun malami mahaukaci, amma saboda suturan ilimi ya danne, ba za a gane ba. Ana samun mai kuɗi mahaukaci, amma suturan dukiyan ya danne. Ana samun mulkin mahaukaci, amma suturan mulkin ya danne, ba za ka iya ganewa ba. Duk abin da zai yi sai ya zama hukunci ɗaya. To me yasa ba za a samu zakirai mahaukata ba? Me yasa za a samu? Sunna ce ta Allah, kuma ba taɓa canzawa ba. To amma yadda kuka yi tsarin da kuka yi, insha Allah bi iznillahi, muna fatan duk lokacin da abu ya canza, sai a ga yanayin irin abubuwa. Ba za mu canza la ilaha illallah ba. Wannan sunan mu na mahaukata, mahaukata ne. Sunan mu kenan. Dama ko manzala wannan da shi ya mana tambari. In ka kasance ka ambaci Allah, ka ambaci Allah, ka kira ka da mahaukaci, to stamping ya tabbata. Uzkurullah hatta yaqul laka munafiqud dini annakum majnun. Ku ambaci Allah har munafiqan addini su ce kun zama mahaukata. Wa fi riwayatin, uzkurullah hatta yaqul laka munafiqud dini annakum mura'una. Ku ambaci Allah har munafiqan addini su ce ku masu riya ne. Wannan duk stamping ne na daraja. Kaga kalma ta riya, Ai kalma ce ta dani'a, amma irtifa'i daraja ce, daraja ce. Saboda wannan kujerar, iya yadda mutane da su ganka kayi ne dariya, amma kai a wajen Allah ba riya ba ne. Saboda ina mutumin da, duk mutumin da ya ce misali la ilaha illallah, la ilaha, yanzu akan hanya kuke zikiri. Suna waɗansu daga ganin ku bai sai ga masu riya na wani ko iya kallon ka ba zai ba, saboda ka kona mare. Wai kai ka zamo fitacce, ba ka daga cikin irin tsarinsa. To wannan ya ba da alama ne. Haka wani kuma zai kalle ka akan mahaukaci, banda hauka, ga riga ga komi da komi, amma mahaukaci ke kallon ka. Ya sa ma riga, wannan daraja ce wanda Allah ya baka. Ka in ka ɗauka shi kenan. Kai kuma dan cewa kai mai mahaukaci ne, na ce kallon kallo kuke wa juna. Haka ne. Saboda haka na muku fatan alhairi. Wannan ijtima'i da aka yi ya zamo fihi rahmatu, ya zamo ta ummukum albarakati, albarka ta game, ta ƙara gamewa, kuma a taimaki juna da duk wanda na Sa'idu Sadu bai zo ba, kai tare muka yi magana da kai da Muhammadu. Abinda na faɗa Allah ya yi kunyi. Muhammad, Allah ya yi na? To, alhamdulillah. Saboda abin nan ni na ce musu, ina son duk abin da za ku yi, a yi ƙoƙari na nan garin ya fi na ko'ina har Kano.
Gaskiya sun kwatanta, sai dai kuma a Kano muke sa ran bi gaba, kaga sai abin da aka yi. Amma dai a'a, yanzu dai kun yi dai an yaba, alhamdulillah, Allah ya sa.
Dama yabo muke so.
Na?
Dama yabo muke so.
An yaba, alhamdulillah. Sai kuma na gaba muna fatan Allah ya sa ya fi shi.
Ya wannan dama ai fonda ne.
Na.
Ai ba irin wannan kuke yi ba. Wannan wani abu ne wanda aka fara shi. Sai sa muka ce tun da mun zo shimalin Kano, to mu ma mu zamo mun yi abin da za ku yi koyi da mu. Abin da na faɗa musu kenan da suka zo, kar ku yi abin da za mu ji kunya. Mu yi, a yi abin da koyaye ne zai zama insha Allah a ce mu ne na farko. Saboda mu ba mu da ƙarfi, ba mu da masu kuɗin ku, ba mu da waliyan ku, ba mu da malaman ku. Saboda haka in muka fito ba mu yi laifi ba. Ya kamata mu fito mu nuna muna gaba da ku, ko da za ku biyo mu a baya.
Sai rauda.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Fatashabbahu in lam takunu, in tashabbaha bir rijali falahum. Kwaikwayon mutanen kirki shine kirkin. In kaga ana muƙarana da wani, to akwai wani alaman wani abu ne. In kaga mutum ya koma da ni gaba ɗaya ya fita cikin hayyacinsa, ai bai kai ba. A yi muƙarana saboda har a riska. In muka yi nasara sai ka ga mun danne su. Ai fage ne na Allah, kuma Allah zai mana. Allah sa ka da alkhairi. Allah ƙara arziki. Allah ƙara imani. Ya labarin shi? Komai lafiya?
Yana Bauchi.
Na?
Yana
Eh, na, amma shekaran jiya na ji wannan muhadarar.
Ok, ya yi program ne?
Ya, bai yi ba, amma a wajen muhadarar nan na Su Abul Fatih.
Na masallaci. Ok, ok.
Na ji an ce yana zaune a gurin.
Na gidan Ubaringi.
Au, ban san ina aka yi ba.
Ubaringi.
To, to, to. Allah ya sa albarka. Allah ya taimake mu.
Ana mana addu'a kuma ba na?
Na'am.
Bayan addu'a kuma muna buƙata za a yi hoto da yan uwa.
To, ma'ana dai kun tsayar da karatu na.
Sai a gaba kalla za a ci gaba insha Allah.
Gobe kenan kenan.
Za a biya ni?
Mu za mu biya ka ko Allah?
Tambaya ne, baka bani amsa tukuna. Sai ka biya.
Wanda ya saba biya. Zai biya.
Na?
Wanda ya saba biya.
Namu na gane wannan dama na san da shi. Allah ya saka da alheri. Allah ya fasiri. Allah ya ƙara mana kusanci. Allah ya haɗa kanmu cikin alheri duniya na ukura. Allah ya karkar mu da kanmu. Jahi Rasulullahi wa jahi martabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da ya sa fatiha ko hadiya shi.
Nasiru hikima.
اللهم أنت بحاجتنا عليم وعلى قضائها قدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. استر لا مزبور علينا وعين الله نازلة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائه محيط وهو الله المحفوظ. إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.